To masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na Toda TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na Star Time da ke mita 146 da kuma tauraron ɗan adam na NigComSat da ke lamba 12589. Sannan yana zuwa muku a Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zuwa muku kuma a gidan rediyon S Radio da ke nan birnin tarayya Abuja da kuma Unity FM da ke Jos, har ma da Kalifat FM da ke Sokoto da kuma Bayawura FM da ke birnin Yawuri a jihar Kebbi. Sannan shirin yana zuwa muku a Nagari FM da ke birnin Kebbi. Shirin Wutar Daji dai shiri ne da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma cin hanci da rashawa a Najeriya da ma nashiyar Afirka, domin sharshi akan nasarori da ƙalubale da hukumomin tsaro suke samu wurin yaƙi da cin hanci da kuma rashawa a ƙasa Najeriya da kuma nashiyar Afirka baki ɗaya. A yau kuwa cikin shirin wanda ni Aminu Dahiru jagoranta, za mu tattauna ne akan wato ziyarar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai zuwa jihar Benue, da kuma can ya bayar da umarni ga shugabannin hukumomin tsaron ƙasa da su dukkanin mai yiwuwa domin ganin an zakulo waɗanda suka yi kisan gilla na al'umma waɗanda ba su je ba su gani ba a jihar Benue. Sa'annan ita kuwa gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana aniyarta ne wajen buɗe wata kafa domin sasantawa da 'yan ta'adda dangane an samu nasara wajen samun zaman lafiya a jihar baki ɗaya. Hakan kuwa ya zo a daidai lokacin da ita kuwa Majalisar Dattawan Najeriya ta fasa kwai kan wasu makudan kudade suka kai kimanin naira tiriliyan 210 waɗanda suka yi batan dabo a cikin asusun kamfanin man fetur na Najeriya tun daga shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2023. A yau a cikin shirin muna tare ne da Madina Dauda, wadda ita ce shugabar wakilan Muryar Amurka a Najeriya. Sannan akwai kuma Abdullahi Yalwa, wanda shine shugaban kamfanin gidan rediyon Kalifat da ke Sokoto da kuma Bayawura FM da ke birnin Yawuri a jihar Kebbi. A kusa da ni kuma akwai Hassan Sardauna, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne yau da kullum. To Madina, bari mu fara da wannan ziyara da shi shugaban Najeriya ya kai zuwa jihar Benue sakamakon irin rigingimu kuma ci irin kisan gilla da aka yi wa al'umma da dama a wannan jiha, wanda yake a daidai yanzu ana ganin kusan batun kalubalen tsaro kamar ya koma yankin Benue ɗin nan da kuma jihar Plateau. Kusan nan ne abubuwan suka fi kamari kusan ɗan tsakanin nan, musamman ita kanta jihar Benue, wanda yake a gano cewa irin kashe-kashen da ake yana nema wuce tunanin mutane. To a yanzu haka dai shugaban na Najeriya ya kai ziyara domin ya gane ma idanuwansa akan irin abubuwan da suka faru. Da haka kamun mu je ga amsar da zaki bayar, bari mu je ga matashiyar tamu ta shirin na wannan rana. Har yanzu dai matsalar tsaro a Najeriya kullum sai ƙara ta'azzara take yi, yayin da kuma matsalar kullum take canza sabon salo a dukkanin shiyoyi shida da ke faɗin Najeriya, musamman idan muka yi la'akari da rikicin Boko Haram wanda a kwashe kimanin sama da shekaru 15 ana fuskanta a shiyar arewa maso gabashin Najeriya, sai kuma masu satar shanu da kuma garkuwa da mutane da zimmar karɓar kuɗaɗen fansa, wanda hakan ya yi kamari a shiyar arewa maso yamma. Haka kuma rikicin ƙabilanci, makiyaya da kuma Fulani ya yi kamari ne a shiyar arewa ta tsakiya, yayin kuma da kudu maso gabas suke fuskantar masu neman kafa ƙasar Biafra. Sannan tsagerin yankin Niger Delta da ke faman fafutuka domin ganin sun sami 'yancin yankin da kuma nuna suke nuna damuwarsu akan yadda suke ganin ana tauye su da kuma rashin kulawa ta musamman, duk kuwa da albarkatun ƙasa da ya shafi man fetur da iskar gas da ake haƙowa a yankin kudu maso kudancin Najeriya. Ita kuwa shiyar kudu maso yamma tana fama ne da waɗanda suka fito ƙarara suna tayar da ƙayar bayarsu da zammar ganin an kafa ƙasar Oduduwa, wanda ɗan gwagwarmayan nan da ake kira Sunday Igboho ya fito da ƙoƙarin ganin cewa ya yi fafutuka domin ganin ya kawo wani tarzoma ta yadda za a kawo rudani da kuma neman kafa al'ummar yankin. A 'yan kwanakin nan ne za a iya cewa matsalar dai ta fi karkata ne ga shiyar arewa ta tsakiya, musamman ma a yankin Plateau da kuma jihar Benue, inda matsaloli tashi-tashen hankula da masu kisan gilla da kuma rigingimu da ya shafi Fulani da makiyaya da sauran ƙabilu ya yi sanadiyar laƙume rayukan al'umma da dama. A yanzu haka dai a shiyar Benue abubuwan sun yi kamari a yayin da rikicin makiyaya da manoma da sauran ƙabilu yake yin sanadiyar rasa rayukan al'umma da dama. Wani ne ya sa wasu matasa da dama suka dinga yin zanga-zanga a kan hanyar shiga Makurdi da kuma wacce ta fito daga cikin jihar Benue domin nuna matuƙar damuwarsu akan kisan gillan da ake yi wanda waɗanda ba su ci ba su gani ba. A yanzu haka dai gwamnatin tarayya ta fara ɗaukar zaratan matakai, inda shugaban ƙasan ya umarci dukkanin hukumomin tsaro Da su yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin an kawo ƙarshen rasa rayuka da dukiyoyin al'umma, musamman ma a jihar Benue. Wannan ne yasa wasu 'yan Najeriya, musamman ma masu fashin baki, suke tunanin cewa shin ko wannan ziyara ta shugaban ƙasa za ta iya kawo ƙarshen wannan matsala a jihar Benue? Wasu dai suna ganin cewa wannan ziyara tana da matuƙar muhimmanci. Muddin ya kai kuwa za a ɗada sanin irin matakan da ya kamata a ba da ƙarfi. Wasu kuma suna ganin cewa matakai ya kamata a ɗauka ta yadda za a daɗa ƙarfafa hukumomin tsaro domin yaƙi da ta'addanci a shiyar Benue da sauran sassa da ke faɗin Najeriya.
To Madina, kamar yadda matashi take nuna mana, tana nuni ne a game da irin ƙalubalen tsaro da ƙasar ta shiga da kuma yanayin yadda abubuwan suka fasu kusan kowace shiya. Amma yanzu tunda ana magana akan Benue ne, kuma shugaban ƙasa ya je da kansa, ya je ya duba kuma ya ba da umarni don a yi dukkanin mai don a zaƙulo waɗanda suke da hannu akan wannan al'amari. To wannan zuwan da shugaban ƙasan ya yi da kuma wannan umarnin da ya bayar, bisa naki nazarin kina ganin me tasirinsa?
Gaskiya a nawa gani ko ba zai wani tasiri ƙwarai ba. Domin ai ba yau aka fara ba da irin wannan umarnin ba, Aminu. Duk lokacin da aka samu irin waɗannan matsalolin sai ka ji shugaban ƙasa ya ba da umarni ai kaza, ai kaza, ai kaza. To amma ana bin umarnin? Kaga akwai lokacin da aka ba da umarni da abin ke cin wuta a jihar Borno. Aka ce shugaban rundunar sojoji duk su tattara su bar Abuja su koma Borno su yi zaman su can, su tabbatar sai an shawo kan matsalar sannan su dawo bakin aikinsu. A'a, sai suka ɗunguma lokaci ɗaya suka je Bornon, 'yan jaridu suka yi rahoto ga su a Bornon kaza kaza, amma kwanan su nawa a Bornon suka bar Bornon. Saboda haka ni ina ganin dole ne in za a ma yi wani bincike a yi tuhuma. Wallahi na yadda da shawarar da aka bayar na cewa a riƙa yin tuhuma ne da waɗannan abubuwan ke faruwa ɗin ma, hadda ma'aikatar tsaron ita ma a tuhume ta. Domin in ka duba yanzu watanni nawa kenan kullum sai an samu labarin an rasa rayuka, ba 10 ba, ba 20 ba, ba 30 ba, ɗaruruwa ake rasawa. Kuma hukumomin tsaron suna nan, jami'an tsaron suna nan, ana kuma ci gaba da aiki. A'a, wane ya ce kaza, wance ya ce kaza, duk abin da suke faɗi baya wani tasiri. Mun faɗa kwanaki da hannu ɗin nan nake ba da shawara cewa wai shin me zai hana ne a haɗa kai da ƙwararru da suka san harkan tsaron nan a gani idan za a iya magance wannan abu. To yanzu duk bayanin da shugaban ƙasa ya da umarnin da ya bayar, ina ne za su je su kamo waɗannan mutane da ba a kamo su tuntuni ba sai yanzu? Akwai tambaya a nan wurin. Kuma da yawa mutane sun yi nazari cewa in an duba yadda abubuwan ke faruwa, kamar akwai hannun mutanen ciki waɗanda suka san ainihin abin da ke faruwa da waɗanda suka san jihar suke ba da labari, wadda ake ce ma informants. Akwai 'yan ciki da ke ba da labari, waɗannan mutane su zo su yi artabin da za su yi, su kashe talakawa kamar an kashe kiyashi, su yi tafiyarsu. Me zai sa a ƙasa ba a da inda ake samo labaran ciki na mai ake ce mishi na ƙarƙashin ƙasa, intelligence reports da ke cewa eh, an ga waɗannan mutane wuri kaza, an gansa wuri kaza, saboda haka a san yadda za a tare hanyoyin da za su iya bi domin su je su yi wannan ta'asa.
Na ƙarƙashin ƙasa kenan.
Kullum shugaba zai tafi zai ba da umarni, kullum shugaba zai tafi zai ba da umarni. Kai in abin ya zafi da yawa ma a fadarsa ike tara su jami'an hukumomin tsaron nan su zo su zauna a yi wani taro na sirri tsakanin shi da su, su yi bayanan da za su yi, sannan 'yan jaridu su fito da abin da suka gani cewa eh, an yi taro na tsaro a wuri kaza, shugabannin hukumomin tsaro sun je wurin shugaban ƙasa an yi taro da su. To bayan shi duk labari kawai za a ji an yi taron, me ke faruwa bayan taron? Ba abin da ke faruwa. Tunda su waɗanda ake ƙalubalanta da bin diddigin abin su ne kuma jami'an kansu. Kaga ko in dai akwai masu laifi a cikinsa, ai ba za su yadda a bi diddige ba, balle a yi bincike a gano ina ne gaskiyan al'amari yake. Kana nan a dandalin sada zumunta labaran wasu matasa ke ta yawo. Akwai wanda ya ce wannan abu da ke faruwa a Benue fa shi bai gan shi a wani rashin zaman lafiya tsakanin ko Fulani da mutanen 'yan asalin jihar Benue ba, shi ya fi ganin siyasa a cikin al'amarin.
Kuma ya yi wayannan bayanai da za su ja hankalinka. Can kuma sai ga wani ɗan Bafulatani da yake faɗin nashi kuma yadda ya gane cewa ɗan rigimar da ke faruwa, idan su dabbobinsu sun ci abincin gonakin wayannan mutane, su sukan biya. Amma su kuma in mutanen nan suka yi wani rigima suka kashe musu dabbobi, ba mai biya. Saboda haka suna tunzura juna kenan a samu rashin kwanciyar hankali. A'a, a wannan jiha ana da 'yan sanda, a wannan jiha ana da civil defense, a wannan jiha ana da kaza, a wannan jiha ana da kaza. Me zai hana a haɗa kai ne a nemi gano sirrin yadda waɗannan abubuwan ke faruwa saboda a magance su? Aminu, mu illa iyaka mu irin wannan nasihar. Bayan mun yi, muna so mu ga sauyi in dai ana ƙoƙarin yin sauyin yadda ya dace.
To Abdullahi, kusan za mu iya cewa idan irin wannan abu ya faru, babban abin da 'yan Najeriya suke gani wato a ga irin menene gwamnati za ta yi, musamman irin wannan kisan gilla da yawa. Dama tuntuna ke ganin cewa idan shi shugaban kasan wato da gaske yake yana so a kawo ƙarshen wannan abu, ya kamata da kansa ya je jihar Benue, sai kuma ga ya je Benue din. To amma abin damuwa, wasu masu shirya kan al'amura ne da kullum masana kan sha'anin harkar tsaro suna ganin kamar zuwan shugaban kasan ba shine mafita ba. Ya kamata tuni a ce an yi bincike tuntuni an gano menene musabbabin ita wannan matsala domin san za a magance. To amma kuma ba a yin wannan, sai ga cewa ake an yi amfani da ƙarfin jami'an tsaro. Saboda kana ganin za a iya cewa har yanzu ita gwamnati ba ta yi shirin ɗaukar matakan da za a kawo ƙarshen wannan abu ne ba, ko dai ba ta fahimci irin tsarin da ya kamata abu ba ne?
To, idan ina da amsar wannan tambayar naka, kila da sai an bani jakar kuɗi, domin wannan tambayar tana cikin zuciyar kowa da ka sani. A wani lokaci talaka ya sani wayannan mutane da 'yan ta'addan nan ke cutatawa sun sani. Idan duk ƙauyen da ka tafi, bari in fara da Zamfara, Kano, Zamfara, Katsina da Sokoto, inda duk ƙauyen da ka tafi, duk wanda ka tambaya zai nuna maka cewa wayannan miyagun mutanen fa da ka wuce hanyar nan kilomita kaza kana ganin su, don su suna hulɗa da su kullum. Gwamnati ne da makaraban da ma'aikatanta ke zuwa a yini yini, mako mako, su suna hulɗa da su. A safe duk ɗan ta'adda ya rubuta takarda ya aiko wa gari a yi kwana, kuma ga rana sun sa, wani lokaci har lokaci suke sawa, ku tanadin kaza ko kuma za mu zo mu muku kaza. Wanda aka yi na gwamnan Federal Government College na Yawuri, sun rubuta takarda daga Birnin Kebbi aka turo da 'yan sanda ko 21 ne, su kuma sun zo da mashin kusan 100, kowace mashin da mutum uku a kai, kowa riƙe da bindigarsa AK-47, jaka gaba jaka baya, duka bullet ne. Kila shi ɗan sandan da aka turo sai da saje ya sa ya sani an ba shi bullet shidda, su ko jaka ce.
A shaƙe.
A ciki sai inda ya ƙare suka yi harbe-harben su, 'yan sanda suka gudu domin ya za su. Amma mu dawo ga maganar zuwa a Benue. Zai yiwu kiɗan ya canza, amma rawan fa shi ne babban magana. Eh, shugaban ƙasa ya tafi, ai da ba ya kan tafi ko? Muna fatan wannan tafiyan ta zama sanadiyar ya riƙa zuwa wurare da ake da wannan matsala ko? Muna jinjina wa Paparoma. Ai maganar Paparoma ne ya kawo wannan a tafiye-tafiyen.
Da bai kila bai da
Inda ana kallon abu ne na 'yan arewa.
Eh, kuma jihohi kawai.
Eh, a koyanzu su shiga titi suna bara, yanzu ya kai wurin Paparoma. Ka san har addu'a yi wa Najeriya ko? Sannan
Jihar Benue din ma.
Ya yarda ne. Sannan shi Majalisar Ɗinkin Duniya ma ya ce idanunsu fa na nan ga abin da ke faruwa a wannan yankin. Kaga abin wato ya fita hannunsu. Shirin da sanin da aka yi ma wannan na matsala ce ta Usually ƙauyukan arewa ko a karkashe, a zo a yi jaje, a ɗan raba abinci, ko wanda aka ƙone wa gida, aka kashe wa iyali, ya koma titi yana bara. Wasu jihohi ma ba su da ko policy wai na muhalli na 'yan gudun hijira. To, muna fatan wannan ya zama al'ada, shugabanni su nuna tausayi ga halin da mutane suke ciki. Wannan matsala fa na rashin zaman lafiya, idan ba mu yi hankali ba, ba wai wannan ƙauyukan kawai ba, kila har ƙasashen, har Najeriya gaba ɗaya zama zai mata zai gagare ta. Amma mu dawo ga a aika ga wata babban cece kuce ta taso. Shi Tor Tiv ya faɗi nasa dalilin, ba magana ce ta masu makiyaya da manoma ko wani Bafulatani da Bahaushe da Tibi. Wannan magana ce ta cin tuwo da miyar jiya. Waɗannan mutane, Benue tana da boda da Cameroon ko? Kuma wannan ta wannan bodar wannan bala'in ke shigowa. So ina mamaki da gwamnatin tarayya har su mukarraban tsaro ba su yi ma wannan maganan ba. Kamar an zo da abin da ke kira mindset.
Kamar an shirya.
Eh? Me yasa ba za a tunani akan abin da shi Tor Tiv ya ce ba? Wannan fi barazana ce ko? Ta a ƙwace musu, a halaka su, kuma a ƙwace musu muhallinsu. Kuma mun sha faɗa cewa wannan rashin hankali yana da dangantaka da na'urori da Allah ya ɓoye. Ai ba gonakin ake so ba.
Albarkatun.
Albarkatun da ke ƙarƙashin gonakin. To, dole ya shugaban ƙasa ya ce a yi kwamiti na elders, eh, sai a yi kwamiti na elders, amma maganar shi ne menene za su iya. Mutanen nan yawancinsu daga Cameroon suka zo, suke zuwa su yi wannan ɓannan. Na wurarenmu wasu su daga Nijar. Ka taɓa jin wani Basakkwace ya ce shi Balakure ne? Duk bala'o'in da ke shigo mana a Najeriya daga wayannan ƙasashen suke shigo mana. Kuma har yanzu a tsarinmu na diplomasiya ba mu da wani tsari diplomasiya da tsarin tsaro. Ba mu da wani hanya da ya nuna cewa mu amince da haka. Kwanaki ka ji wani babban sojoji ya ce a yi boda.
A yi katanga.
Katanga ko? To ka tafi ƙasa ya gudu kai katanga. Sai ka tsaga gidan wani ka koma gonar wani. Ko ba haka ba?
Su ba caka.
Madalla. Kuma idan kai katangan, a lokaci na ina bincike wani littafi da na rubuta, Kings and Democracy, na tafi ƙasar Daura. Na tarar da 'yan jaridan talabijin na Nijar sun zo su ji bayanin sarki cewa an ga wata, don su je su sa a gidan talabijin su Na Nijar.
Na Zindar.
A lokacin ne mutane za su yarda an ga wata. Ƙasan Borgunan, babban sarkinsu yana can ƙetaren Benin Republic.
Benin.
Benin.
Kuma haka za a tashi a je bayan an yi sallah, a tashi samari a je a kai wa sarki cafa. Shin an san ko yadda ƙasar nan take? Bala'i na ƙwayoyi, tun muna yara ƙanana, kila ba ya ku ba, muke jin ana kiran jori ko wata ƙwaya ce ta fito da samari kan sha su yi hauka.
Lokacin shugaban ƙasan ba Diori Hamani ba ne, to aka sama ƙwaya wannan sunan.
To da ganin bari mu je ga shi Hassan Sardauna, ba maki shi na akwai fahimtar da yi a kai, musamman ganin cewa wasu suna ta faman rubutu, suna ganin kamar shugabannin hukumar tsaron sun manta da irin matsalolin da suke tasowa a baya a wannan yanki na Benue da Nasarawa da kuma ita kanta jihar wato Plateau, wanda kusan suna da iyakoki da wannan ɓangaren, wanda za a ga akwai rigingimu da ya shafi kan iyaka, sannan kuma akwai matsaloli da ya shafi irin kabilanci, bayan ma su kansu Fulani da kuma su kansu manoma. To akwai kuma irin sauran kabilu da waɗanda suke so su ga cewa sai sun kora wayannan Fulani daga inda suke, sai an hana su kiwo, an hana su duk wasu mu'amala da suke da harkar noma da sauransu. Suna ganin kamar ba su kuma suna ganin cewa ai su 'yan ƙasa ne, dole sai sun je wannan guri. An kasa magance wannan matsala. Maimakon a ce gwamnati tuntuni ta yi nazari ya ɗauki wannan, duk ba wannan ake ba, sai da wannan abin ya faru ake ganin cewa hukumomin tsaro su yi dukkanin mai wasu zaƙulo waɗanda har shi shugaban ƙasa na cewa yi mamaki, ai ko yanzu a ce jami'an sanda babu wanda aka kama. Saboda kana ganin idan ba a yi wannan nazarin an yi abubuwan da ya kamata ba, ta yaya ne za a warware wannan abu?
To na farko, Malam Aminu, tun da ka yi magana kan iyaka, ka ji abin da Alhaji Abdullahi Yalwa yake faɗi. Ya ce jihar Benue ta iyaka da wata ƙaramar hukuma guda da ƙasar Kamaru. To ba nan ba, idan ka da jihar Taraba, Benue ta iyaka da ita. Sannan ƙabilar da take jihar Benue wadda ta furin jaye ita ce ƙabilar Tibi. Suna nan a cikin haifaffu ne, ba san wata duniya ba, a jihar Taraba aka haife su. Idan ka je yankin Ibi, su Bantaje da makamantansu. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka je can ɓangaren da suka yi iyaka da jihohin Ibo, irin su Enugu da shauransu da Cross River, suna nan a wurin. Sannan idan ka dawo nan sama, sun iyaka da jihar Nasarawa. A inda suka yi iyaka da jihar Nasarawa shine irin su wannan wurin inda abun nan ya faru a Guma. Guma tana cikin jihar da ta yi iyaka da Kiyana, ƙaramar hukumar Kiyana a jihar Nasarawa.
Nasarawa.
To wannan yankin yana cikin yankin da Turawa kuke cewa fertile land, ƙasa da take da albarka na noma fiye da kake tunani. Domin duk wani agushi da kake gani a ɗan tsakanin nan, to Kiyana ne da wannan ƙaramar hukumar. To a cikin irin kamar yadda Hajiya ta bayyana cewar ai akwai ma a yanar gizo TikTok ɗin nan, akwai wani wanda na ga yana bayani, ya ce sun wuce ma mutanen ta ɓangaren Nasarawa, ana to Allah ya kiyaye, mutane na musu Allah ya kiyaye da baburansu da shauransu. Ka gane wannan maganan akan cewar za su kai hari. Idan wannan maganan ta tabbata, ya kamata irin wannan matashin a neme su su yi bayani domin a tabbatar da menene gaskiyan lamarin. To amma daga wajen neman a tabbatar da lamarin, su ma tsoro suke ji, domin ana iya kai su inda ba za su dawo ba. Kaji biyu? Na uku, idan kana maganan cewar wannan abun da ya shafi koko a'a rigima ce ta hila ne, ba kai ba. Daidai da Alhaji Abdullahi wanda shine ya fi shekaru nan zuwa ita Hajiya Madina, sun iske akwai rigima tsakanin Hilani, amma na irin makiyaya kurin. Gobe in ka je sai ka same su a irin gidan Tibabe, suna zaune a jihar Nasarawa, wadda ma wannan ya kawo wasan da ake cewa mun ci, sai ka ji ana wannan wasan kakanni da kakanni. To abin da nake so ka sani shine wancan wasar da kuma rigimar da ake yi fa an daɗe ana yin ta, amma ba haka ake yin ta ba. A wancan bayanin da kake faɗi, kin ga wani bahillata ne, yaro matashi yana bayani.
Yana bayani.
Ai ya faɗi wasu maganganu, ya ce su a zanne suke tare da su, kuma shanunsa suna iya zuwa su yi ma manoma barna.
Barna.
Amma duk sanda aka yi wannan maganan, sukan ɗauki dukiyoyi su biya tsakaninsu.
Tsakanin su ya su.
Amma abin da yake ba su tsoro, wani lokaci wa'annan mutanen sai su yi zango su je su kashe musu dabbobinsu. Idan suka yi magana, babu wanda zai yi magana. To har idan aka ya taru ya kai wani gu, wani lokaci akan yi ba ta kashi tsakani. A wannan lokacin idan suka kashe musu wasu, su ba za a ga mutane nawa aka kashe na Hilani ba. Ya ce idan zai yi bayani tsakanin watan da ta gabata zuwa ta inda yake bayani nan, ya ce an kashe Hilani sun kai mutum 46. Ai bayanin na nan a yanar gizo. Saboda haka waye zai nemo ma wa'ancan mutanen haƙƙi ko kuma haƙoƙinsu? To abin da yake nuna maka shine idan magana ta kai tura ta kai bango, akwai matsalan ɗaukar fansa, wato doka a hannu. To in za ka iya kawo wannan misali da abin da ya faru a jihar Filato kwanakin baya a ƙaramar hukumar Mangu, kila ka saurari wani kamar arɗan Fulani ne yake bayani ga kwamishinan 'yan sanda Ga shugaban karamar hukuma da kwamishinan waye tsaro da waye na jihar Filato. Yana mai girma gwamna ya yadda har ya faɗi cewar a ɓarayin shanu akwai Birom, akwai Angas, akwai ya faɗi har da Hilani, duk suna nan. Ya ce amma laifin shi ba gwamna me zai sa ya ce har da Magabun, wato yaren da ya fito kenan na karamar hukumar Mangu. Saboda haka aka hau kan gwamna aka yi ta mai tofin alatsi ne, wadda ma da ƙarshe gashi abin da ya faru. Ya ce to yana gaya ma mai girma kwamishina ka kai wa gwamna saƙon nan, kuma duniya ya kamata ta sani duk sanda irin abubuwan nan suka taso sukan ja layi su hana yaransu kada su faɗa ma al'umman Magabun. Amma yana son ya sani cewar inda za su fito su yi irin abin da wa'ancan suke musu, burinsu wa'ancan su tada su a garin Magabun, a Mangu, karamar hukumar Mangu, ya ji rantse da wallahi ba su isa ba, ba a yi duniyan da za su iya tada su ba, domin su sun fi shekara 500 a wannan wurin, kuma in su ba su tashe su ba to su ba za su iya tashen su ba. Ka kai ma mai girma gwamna sako cewar a dan muna son mu yi abin da suke yi. Sai ya faɗi hakkiran inda ake yin harkar ruwan nan na suwan wata, ya faɗi ƙauyuka sun kai 5, ya ce ba za ya ɗauke mu awa 1 ba ko 2 sai mun gama da mutanen da suke wannan. Ina son ka gane wannan magana. Ya kamata irin ko ba magana a zira ido ya ishi mai hankali hankali. To a nan wurin sai aka gaya maka an ga babura kuma sun ce za su je ɗaukan fansa ne. To idan wannan maganan ta tabbata, wancan bayanin da wancan yi, kaga waɗannan mutanen suna iya tada al'umma. To sai ka dawo kuma akan harkan kan iyakoki na ƙasa ma tuku. Wato duniya ta yi ci gaban da ya kamata mu zama masu hankali. Hankali misali, wani rigima ake yanzu a duniya, ƙasar Isra'ila da Iran. Idan ka lura yawancin wanda suka tada bama-bamai ranar farko 'yan ƙasar Iran ne, Farisawa ne. Kawai dai su ejen ne na wancan wata ƙungiya da ake cewa Mossad, irin wata ƙungiya ce ta leƙen asiri ta ƙasar Isra'ila. To idan ya tabbata haka, kar ka ɗauka abin da yake gidan goje baya gidan ƙaura. Mu ma nan ai duniyar mu ce, shekara nawa muke fama da wannan al'al ɗin na 'yan Boko Haram ne, a'a ISWAP ne, a'a bandit ɗin nan ne, yau ma ana maganar Lakurawa. Sai Alhaji yake cewa a Lakurawan nan babu wani basakkwace ko bakabe ko bazanfare da zaka gani a cikin su, kuma ni na yarda da haka. Tun da ake kame wanda ake nuna ma ko su zauna sun posting suna yin bidiyo a hajiya, ba za ka ga alamun mutumin Najeriya a ciki ba. To kuma sai wani ya sha shayi can ya yi miƙame hani'an yake gaya maka wai Najeriya ce take shirya musu su a ƙasarsu. Wannan kaga renin wayon ya kai renin wayo. Sai gashi wani yana baka misali, babban basarakin ƙasar Borgu da Kebbi da kuma Benin Republic, yana cikin ƙasar Benin Republic ne. Idan aka yi sallah can wajen abin da suke cewa Salka ne ko? A nan wuraren, domin abin da yake bayani ina da ɗan masaniya akan haka. To sai ka zo ka ce a'a, to ma a yi katanga, ai Chief of Defense ya faɗi wannan, General Christopher Musa. To idan za ka yi wannan katangar kamar yadda ya gaya ma ne, idan ka motsa daga nan Tat Eye kafin ka gangara can gefen sai ka kauce wata hanyar, ma'ana ka shiga wata ƙasar kenan, ko Najeriya ko Niger ko Benin Republic ko Chadi ko Kamaru.
To da ganin bari mu je ga Hajiya. Kusan wannan da ziyarar da shi shugaban ƙasa ya kai zuwa Benue ɗin nan ta wani ɓangare ta haifar da cece kuce a daidai lokacin da wasu ma suke magana cewa ai an samu wani ibtila'i da aka kashe ɗaruruwan mutane da sakamakon ambaliyar ruwa da aka yi a Makwa ta jihar Niger. Sai aka yi tunanin shugaban ƙasan zai je, sai bai je ba, sai ga Benue nan kuma ya tattara ya tafi ya je. Wasu na ganin koko dai abin akwai yan muwa da bora ne, duk da cewa dai Abdullahi ya gaya mana cewa shi ma da shi da fafaro mai sa baki.
Aminu, gaskiya irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, kai ka san ƙasar yadda take. Ba abin da zai faru ne da ba za a sa siyasa a cikin ta ba. To in shugaban ƙasa bai je Makwa ba, amma mataimakin shugaban ƙasa ya je kuma ya kai saƙon shugaban ƙasa. Fi sabilillahi. Ai dole ya kamata a jinjina.
Eh, ƙwarai.
Ko mun lalacewa. An dai yi ƙoƙari a nan.
Ƙwarai.
Ƙila a lokacin da bai je ba akwai larura. Kowane ɗan adam ajizi ne, Aminu. To kama bincika wannan. To yadda ya je Benue ɗin nan da kuma karɓarsa da aka yi da yadda ma aka ba da hutu da wane ne mutane ke surutai a kai. Kamar yadda na faɗi da farko, ba abin da zai faru a wannan ƙasa, ina tabbatar maka sai wasu sun sa siyasa a ciki. Ko da an yi gaskiya sai an sa siyasa a ciki. Domin mai yanayin siyasar ake.
Demokradiyya ce fa, kowa na da 'yancin faɗin albarkacin bakin sa.
Tunda ta kan gwamnan ma ya je majalisa ya ce yana ga 'yan siyasa na jihar nan ko suke da hannu akan wani abu, yana cewa wasu da yawa sun san suna nan suke daɗa rura wannan wuta, amma kuma ba abin da aka yi.
Kaga dai ni da shi ba mu ma taɓa haɗuwa ba. Kuma amma yi wa'annan bayanan, kuma ni yanzu na sake nanata maka cewa lalle akwai siyasa cikin al'amarin nan. Aminu, a duba wannan abin. Ɗan uwana Hassan ya yi bayanin nan. Yanzu saboda Allah, akwai wani wanda zai iya wayi gari yau ya ce wannan ƙasa mallaka ta ce ba a jiya bai sai zauna a nan ba, yana kuma ɗan Najeriya? Waɗannan mutane, kamar yadda wasu suka riƙa faɗi a Plateau ne. An ce su tashi su bar ƙasar Plateau, suka ce kakannin kakanninmu ma ƙasusuwansu na nan. In kuna son mu tashi a nan, to ku tono mana su mu tafi da abinmu. To yanzu wani ya ba da misali ya ce shekaru 500, 500 ɗin nan, ai duk al'umman da ke wurin a yanzu ba wanda ya taɓa tsammanin ma za su zo. Amma ake samun sauyi, iyalai na haihuwa, ana samun al'umma, ana girma, ana ƙaruwa, ana kuma karatu. Aminu, kawai ni abin da nake so a duba shine, kaji ko da an yi siyasa cikin wannan al'amari. Wallahi ina so kullum kuma sai na kalubalanci gwamnati. Jami'an tsaron wannan ƙasa sun yi kaɗan.
Wannan ko shakka ba.
Sun yi kaɗan, sun yi kaɗan, Aminu. Saboda Allah, a ɗauki misali ƙasar Isra'ila, ɗazu Malam Hassan ya kawo labarin Isra'ilan nan. Ba abin da za a ce na makami ko na wani sabon al'amari na kada harkan tsaro za a ce wa'annan ƙasashe ba su da shi. Nawa ne yawan mutanen Isra'ila ne? Sun kai miliyan 10?
9 da yan kai.
Saboda Allah, sun kai miliyan 10? Amma ka dubi irin jami'an tsaronsu da irin ƙwarewar da suke, da irin yawansu. Amma Najeriya a ce muna ɗari kusan, ana cewa 260,
Da 40 da 50.
Ana ta dai ragewa, amma dai a tsaya misali a 250 miliyan. Sai a ce dukkan jami'an tsaronmu ba su kai miliyan 1 ba, saboda Allah. A nan muka yi jawabi makon da ya gabata, shugaban CDS, Chief of Defense Staff, wato shine shugaban defense gaba ɗaya, hafsan sojojin Najeriya, ya ba da shawara a gina katanga a kewaye Najeriya. Saboda Allah da ma'aikinsa, abin da ya kamata mu ga an yi a ƙasar nan yanzu shine, ko babu, ya zamana cewa muna da sojoji kaɗai ma su kai miliyan 5. Miliyan 5 kuma ƙwararru. A kawo 'yan sanda su ma miliyan 5. A kawo 'yan kwastam da 'yan immigration, kai miliyoyi a yi su.
Civil defense.
Civil defense, 'yan sa kai, duk a yi su miliyan 5 5.
Amma ina za a samu kuɗin biyan su albashi? Ana cewa ƙasar ma kusan ƙoƙari da yaya ma take rayuwa.
Kada ka kuskura ka tsokane ni, wallahi tallahi. Ina za a samu kuɗin?
To shi ke, to ina ganin bari mu je ga shi.
Ina za a samu kuɗin me? Kullum kuke cin bashin biliyoyin daloli ku shigo da su ƙasar nan akan za ku yi aiki.
Wata 'yar jawabi.
Ya karanta jawabi ɗazu. Tiriliyan 210 ake tuhumar ma'aikatan.
Ai muna zuwa ga wannan, hajiya, bari mu je ga Abdullahi, saboda akwai batun sulhu kuma da su a jihar Sokoto ƙoƙari ma suke su ga sun yi sulhu da yan ta'addan nan. Kila ba mamaki suna ganin kamar jami'an tsaron ba za su iya ba ne, kamar sulhun kamar shine zai zama musu mafita, duk da cewa wasu guraren sun riga sun yi amma abin ya ƙi yiwa. Mun san jihar Zamfara ta yi, abin bai wato abin bai haifar da ɗa mai ido ba. A baya ma jihar Katsina ta yi tun lokacin gwamnan da ya shuɗe na Masari ya yi wannan tsarin, kuma daga baya ma ya ce ai yaudarar su aka yi, da haka ba za su ƙara ba. To amma ɗan tsakanin nan an ce kamar su 'yan ta'addan da kansu suna ajiye makamai a jihar Katsina, duk da cewa gwamnatin jihar ta maganan cewa ita ba wai ta kira sulhu da su ba ne. To amma ita jihar Sokoto ta ce ita ƙofar ta a buɗe take domin ta yi sulhu da 'yan ta'addan nan, suna gani idan har da gaske ne dan a samu zaman lafiya. Kana ganin wannan tsarin da gwamnatin jihar Sokoto take ta ɗauka abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido?
Eh to, kafin in fara maganan da hajiya ta yi na ƙara yawan ma'aikata, shugaban ƙasa a lokacin da ake kamfen ya yi alkawarin zai ɗauki sojoji miliyan 5, idan ba ku tuna ba. Har ya kuskure ya ce miliyan 50, ko ka manta? To, cikin wayannan shekarun hudun ko miliyan 5 ɗin kawai ya ɗauka, Domin maganar ɗaukan ƙara yawan ma'aikata abu ne da ke baka mamaki. Wannan maganar da ke yi cewa sojojinmu ba su kai 400,000 ba, ba a yi shekara 10 ana wannan magana ba.
Jiya gaba ɗaya da soja da police da immigration da custom da waye duk ba su kai miliyan 1 ba.
To, saboda haka dole wannan maganan a tunasar da shugaban ƙasa. A tunasar da shugaban ƙasa ma'aikatan nan a ɗauke su. Wannan magana ma da ake yi na katange Najeriya ne, ina da shawara ma a ɗauki matasa a yi training nasu su zama border guard, kowane rabin kilomita a sa biyar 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 ana ba su albashi nawa ne. Amma mu dawo ga wannan maganar da kai. A maganan a yi sulhu da 'yan ta'adda magana ce mai sarƙarƙiya, domin mun dai an yi mun gani, ko ba haka ba?
Sarƙaƙiya.
Yau a ministan tsaro, a ƙaramin ministan tsaro, har gobe abun ya zama masa alƙaƙai. Sulhun da ya yi ake cewa yana da wani masaniya ko wani abin nan. Na ɗaya, ƙasa irin Najeriya ba za ta yi sulhu ba a kan tana tsugunne ɗan ta'adda na riƙe da bindiga. Babu za a yi sulhu. Wannan ba sulhu ba ne, saranda ne, hajiya.
Sosai kuwa. Sosai, na yarda.
Maganan nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kullum suna kashe mutanenmu da so ga dama, ba a yi wani ba a kai ba a ce a'a to a zo a yi sulhu. Magana ce ba haka ake sulhu ba ga ƙasa da ke da abin da Bature ke kira sovereignty. Wayannan mutanen an san inda suke. Kuma koma an yi magana wai a kange Najeriya, to an rufe ɗaki da ɓarawo.
Bonono.
Eh, don a shi Turji ba cikin Najeriya yake ba? Ado Aleru ba yana nan cikin Najeriya ba? Har gobe tsakanin Katsina da Zamfara za ka gan shi.
Wannan ma sun je wannan sulhun na Kankara ne.
Na
To, saboda haka mutanen nan suna ciki. Maganan a yi sulhu kada ya zo ya zama wani tsari na a kwashi kuɗin mutane a ba wa'annan mutane, don an yi haka jihohi da yawa sun fito da bukatunsu an ba su, sun ce a sake 'yan uwansu da ke tsare.
An sake su.
An sake su.
To koma kuma.
Kuma duk da haka suka koma. To, matsalar da Sokoto take da shi spill over ce ta matsalolin da ke Zamfara da Katsina, ko ba haka ba? Matsalar da yake ma yake so ya shigo mana kenan a jihar Kebbi. A zauna a yi maganin wannan, in yaƙin nan a yi shi ko kuma a bari. Amma maganar sulhu ba zai kai Sokoto ko ina ba. Domin masu magana a yi sulhun ba da gaske suke ba. Manufofinsu ba na alheri ba ne. To kuma ana sulhu duk ma lokacin maganganun nan da ake yi na sulhu koko sun yi saranda sun yi menene, an taɓa sa ina maganan justice, adalci da shari'a. Yanzu kamar irin Ado Aleru, ko an yi sulhu ɗin shi ne a ƙyale shi? Ɗan ta'adda da za a kama ya ce shi bai san ko mutum nawa ya kashe ba. In an yi sulhu shi ne a ƙyale shi ya koma gidansa?
Ko kuma ya zo ya ƙarya ce ya tuba.
To ina ganin kamun mu je ga hutun rabin lokaci, Hassan, kai ma bari mu dan baka dama mu ji kai naka tunanin ko kuma in ce naka ra'ayin. Dan dama da yawa idan ana magana sulhun nan, kamar magana da shi Abdullahi Yalwa yake magana, wacce ake to shikenan a yi sulhu, yan ta'adda na waɗanda suka kashe sun ci banza, ko za a zo ne a yi musu wani hukunci na musamman. Kai hatta ma ko lokacin da ake kama yan Boko Haram, wasu na cewa wai a je a samu musu da horo, a da tunaninsu, a ba su koma cikin jama'a, shikenan su ma a ba duk irin wannan abubuwa suke tana ta faman tasowa. Wasu na ta ba da shawarwari, suna ganin idan an ce haka ba adalci ba ne. Amma kai me naka fahimtar?
To, al'amari ne da yake da sarkakiya. Sai aka ce maka sulhu.
To a kalma ta sulhu a musulunce ana cewa alkhairi ne, ba kuma ana cewa ba ne alkhairi ne. Amma wanne ne ake wa sulhu? Domin sai an fitar da abu an tsatsefe shi kowa ya gane tsakanin ruwa da ɗan tsarki hanci. A nan maganan shine ka kashe mutane, ka sha jinin mutane, a wani guma an nuna karnuka ake ba yara suna mace ta haihu an ɗau ɗanta an ba karnuka suka ci. Sai aka ce wanda ya yi wannan irin ta'addancin an ba a yi mai sulhu. Ya ilahil alamina, kai da ka ce a yi wannan sulhun da shauransu, da wani irin ido kake kallon al'umma? Ko dan bata shafe ka ba ne? To idan ta shafe kan, akwai wani lokaci wadda dole takan sa ka yi abin da baka shirya ma ba. Na saurari sarkin birnin Gwari a kan sulhun da aka yi da mutanen birnin Gwari, wadda har gwamnatin jihar Kaduna ta shiga kuma aka je aka yi bikin aka yi kome yau kusan wata 6 kenan. Amma duk da haka a iyakar wa'annan gefe-gefen da wasu 'yan a cikin dajin ana ɗan wannan halin har yanzu ba a fasa ba kenan. Saboda me? Saboda ai akwai maciya amana cikin al'amarin. Ko da sun yi sulhun sai sun ci amanansu. Idan kana maganan Masari, ai Masari zamo ne sarkin haƙuri. Amma sai da ya kai aka ƙure shi. Saboda haka ma ya gane abin aikin banza ne ya ce yaudara ce. To wai wayannan mutanen idan za a yi sulhu a ce me? A ce an yafe musu? To idan kuma an yafe musu, na da wasu waye za a yafewa? Akwai wanda za a iya yafewa. Wanda misali ba ɓarayin ba ne saboda dai suna da dangantaka da su ko 'yan uwa ne ko garinsu ɗaya, yanzu akwai inda su ba za su iya shiga wani gari ba domin 'yan uwansu sun ɓata su. Dole suke zaune a dajin su ma can. Akwai inda dole ne ma recruiting ɗinsu in baka bi ba a kashe ka a irin jihohin Zamfara da Katsina da wasu ɓangare na Sokoto. To har da jihar Kaduna da kuma Niger. Domin ba kawai irin inda da muke ambata ba ne, a'a, ai a jihar Niger ne ma saboda sun kai sun komo suka tura turakun wuta na ƙasa na ɓangaren arewa maso yamma. To idan haka ne kuwa masu faɗin a yi sulhun nan su ne su waye? Idan kuma an ce a buɗa da gaske ne? Ina son ka gane mutane su yi ta lissafi, ai kamar abin da Alhaji Abdullahi yake faɗi akan jihar Benue, yake cewa ga abin da Totib ya faɗa. Ai ba Totib ne kaɗai ya faɗa ba. Ranka da mai girma gwamnan jihar Benue Reverend Aliya ya faɗi wannan kalmar cewa wannan mutanen ƙasar waje, 'yan waje na cikin wannan harkar. To ɗaya kenan. Na biyu, kafin wannan da mako 3 ko 4 da suka wuce, ya ce wasu mutane ne shafaffu 'yan riga da stati da shafaffun takalma mazauna Abuja su suke yin wannan abun. Kaga wancan kalmar siyasan ta shigo wadda Hajiya take magana. Idan kuma haka ya tabbata gaskiya ne, to kaga idan za a yi magana ta gaskiya sai a ajiye siyasa gefe a yi hukunci. Babban matsalan da yau Najeriya take fuskanta a duniyar Afirka da duniya gabaki ɗaya shine akwai abin da Bature yake cewa reward, wato ba da kamar lada kenan ko? To ba irin lada da ake magana ba. Ma'ana idan mutum ya zama azzalimi a hukunta shi, idan mutum aka zalunce shi a yi mai adalci. Wannan shine positive and negative reward da ake magana. Tun da ko shari'a ba ta aiki, kana sa ran wanda ya saci kaza ya je shekara 7, wanda ya saci naira biliyan 100 yana yawo ya ɗauko lauya, ya ɗauko 'yan Allah ya kiyaye, ya ɗauko wasu ɓangare na masu rubutu da karatu.
A kuma masa sarauta.
A yi mashi sabon sarauta in zai je garinsu a tarbe su a bayan hanyar garinsu. To ina son in gaya maka, na sha faɗin wannan maganan, in za a tsaya a yi gyara a yi gyara. Idan ba a tsaya aka yi gyara ba, kaga wannan abin da yake faruwa, abin da yake gidan ƙaura na ce maka yana gidan Goje, wallahi tallahi Allah ya kiyaye kada a yi faɗuwan butan ɗan tasha.
Allah kyauta.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, shirin wato Wutar Daji kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Twilight Africa TV. Da haka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana. Musamman ma wato wannan maƙudan kuɗaɗe suka kai kimanin tiriliyan 210 waɗanda ake tunanin sun yi ɓatan dabo a asusun wato babban kamfanin man fetur na Najeriya. Da aka kudace mu, idan muka dawo za mu tattauna akan wannan batu, sai mu ji shin ta yaya za a yi domin a gano wayannan kuɗaɗe don Najeriya ta farfaɗo daga cikin kwamaɗan tattalin arziki da ta shiga. Ku saurare mu.
A tashar Third Eye Africa TV za ku riƙa jin sharhi da fashin baki daga bakin shahararrun 'yan jarida.
Masu tushi da lissafi da kafa hujjoji.
Kama daga Shu'aibu Mungadi, Nasiru Zaharaddin, Aminu Dahiru, Professor Usuji Madena,
Dahiru Kera, Naja'atu Muhammad, Muhammad Gamawa, Dr. Ibrahim Modibo,
Zubairu Idris Abdulra'uf,
Abdullahi Yalwa.
Da wasu ƙarin masana kan sha'anin siyasa da tsaro da tattalin arziki da zamantakewa a nahiyar Afirka.
Barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To a Madina, na zo gare ki, batun abin da ya shafi wannan maƙudan kuɗaɗe da ake tunanin tamkar kan ma da sun yi ɓatan dabo ne a cikin asusun wato kamfanin babban kamfanin man fetur na ƙasa, har ana magana kusan tiriliyan 210. Wanda ke wasu na ganin tunda ana magana a cikin shekara 6 daga 2017 zuwa 2023, hatta shi kan kasafin ma na Najeriya, in za a amfani da wayannan kuɗaɗe kila sun isa a amfani da su a biya kasafin Najeriya a samu canji ba tare da an ciwo bashi ba. To amma me kika fahimta game da ita wannan magana da shi shugaban wannan kwamiti, wato Aliyu Wadada, ya fito suka nuna cewa lallai wannan kuɗaɗe an kasa gano wato inda suka yi cikin wannan asusu?
Aminu, ina wurin aka yi wannan taro. Magana ta gaskiya, ai rahotonsu ne na ma'aikatar man fetur ta ƙasa wanda ake ce ma audited account.
Audited account, eh.
A cikin audited account ɗinsu aka gano waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ba za a iya cewa ga inda suka yi ba, kai fuka-fiki suka yi ne, ƙafafu suka yi ne. Tiriliyan 210 kasafin kuɗin Najeriya ta shekaru 5. In an bi misali da kasafin kuɗin bana da aka fara aiwatar da shi. Tiriliyan 210. To ta yaya za a yi a ce wannan ma'aikata tana da shugabanni, tana da masu sa ido, tana da wane ne, amma har a kai ga wannan daga shekara 2017 zuwa 2023? Kaga kenan shekaru wajen 6 ana tafka wannan abu. Kuma a ce duk shekara sai an yi rahoto, kuɗaɗe kaza sun shiga, a'a an cire kaza, an yi kaza, an dawo da kaza, kuma a zo a ce ana ta samun kurakurai. A bisa bayanan ofisoshin da suka zo, sun yadda cewa eh, wannan rahoton su ne ya kawo wannan, amma kuma akwai kurakurai da aka duba aka gani a ciki. Me yasa za a kawo rahoto da kurakurai? Me yasa? To a taƙaice bari in gaya maka abin da Wadada ya yi. Da shi da kwamiti ɗinsa, membobi wajen 13 jiya muka gani da idanunmu, sun amince cewa duk tambayoyin da aka gano a cikin wannan rahoto na shekaru 6 da aka kawo, to a ma waɗannan jami'ai tambayoyi 11, Aminu, aka yi. To wata tambaya ma in gaya maka tana da goyon 'ya'ya guda bakwai.
Guda ɗaya kawai. To da ke guda ɗaya amsa ɗaya ɗaya ga ma amsa ta ma eh tashin hankali.
Tambaya ɗaya tana da goyon 'ya'ya wajen bakwai. To kuma a jera haka tambayoyin nan har 11. To a taƙaice an musu waɗannan tambayoyin na su faɗi dalilin da zai sa ba za a hukunta su ko a kama su da laifin almundahana ko sama da faɗi da waɗannan kuɗaɗe ba. Su kawo amsoshin waɗannan tambayoyi 11 masu 'ya'yan goyo.
Zuwa wani lokaci kenan?
An ba su Sati guda. Sati guda su haɗa amsoshin nan kaf su sake dawowa wannan zauri. Kuma da mu za a yi insha Allah. Mu zauna.
Amma babu wanda ya suma irin suman nan da
Ai suman albishirinka a jiya, suman kawai da za a ce wato shine suma shine ai ta zahar idanu muna kallon juna, wannan ya ɗauki biro ya rubuta, wancan ne aka ce kan ku damu kanku da rubutu. Za mu ba ku kwafi na tambayoyin nan. Ku tafi ku je ku yi aiki a kai, ku dawo bayan sati kwana 6, sati guda dai a taƙaice. Wannan zaure ku ba mu amsoshin tambayoyin nan guda 11 da masu goyon. Tunda ba ina jin tambaya ta huɗu tana da goyon 'ya'ya wajen shida. Abinda na ji kenan a kunne banda sauran. Haba malam. To abin da ya kam a nawa gani, kana ji ko, an ɗauki 'yan ƙasa a bakin waɗanda ba su san komai ba. Ba a duba, ba a la'akari da cewa a ƙasar nan akwai ƙwararru, akwai waɗanda suka yi karatu, akwai waɗanda ma kai basira ma da Allah ya ba su ma ba su yi karatun ba ma sun fi su iya yin Me ake cewa arithmetic da mathematics ɗin haɗa waɗannan kuɗaɗe, a bincika a ga wannan tiriliyan 2 ina ya tafi. In ya tafi wuri kaza, me aka yi da shi? Kai, an cire tallafin man fetur, Aminu, ina kuɗaɗen da aka taran? Duk wata sai a ce mana tiriliyan 1, mafi yawa in an yi shi da yawa, tiriliyan 1 da ƙila biliyan 800 za a raba wa gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi na su
Da ƙananan hukumomi.
Ba su aiki.
aiki. Wake bin diddigin ayyukan waɗannan kuɗaɗen? An ce ƙari da aka samu a kuɗi da ake samu a asusun gwamnati kowace wata ita ce cewa saboda cire tallafin man fetur da aka yi. Amma har yau ni da kai idan muka je ƙauyukan, wallahi sai mun ba wasu kuɗin sayan magani. Kai, primary health care centers, wato asibitocin da ake da su a ƙananan hukumomi da gundumomi, ba wanda yake aiki a ƙasar nan.
To ina ganin bari mu je ga shi Abdullahi Yalwa, kila ba maki akwai wata amsa mai ƙarfi wanda za mu iya gamsuwa zai iya ba mu. Na ɗaya dai, idan muka duba wannan kuɗaɗe da aka ce sun ɓace a cikin shekaru 6, duka a wa'adin gwamnati, a zamanin gwamnatin da ta shuɗe ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Domin duk shine yi mulki a cikin wannan shekaru 6. To wannan gwamnati ta zo ta bankaɗo wannan abubuwan da ke a daɗin ba a bankaɗo su ba. Za a ɗauki a matsayin cewa ita wannan gwamnatin ta ƙudiri aniya ne don yaƙi da cin hanci da rashawa ne har ta gano abin da ita gwamnatin ta shuɗe bata gano ba, koko abin da wasu ke ganin kamar bita da ƙulli ne?
Eh to, Hajiya, ke aka bari da lissahin jabu.
Saboda ai ba mu ne masu rubutu, sai ka ga takardun mu.
Madalla.
Gare guda.
Bari ɗan uwa.
Don waɗannan kuɗaɗen da kike kira, na tuna da 78 da muka fara Nigerian Economics a Lagos. Mukan kiyasta ko mu kimanta kuɗi da menene zai yi wa talaka. Yanzu wannan trillion ɗin, tambaye ki, a jakai nawa zai saya? Amma buhun shinkawa nawa zai saya wa mutanen da ke wato matsalar Najeriya a sha'anin rashin cin rashawa ɗin nan.
Najeriya.
Wato sai fa mun canza dokokinmu. Wayannan dokokin da muke da su kila dokoki ne da ya yi zaton mu koma animal farm, da ya zaton mu kila dawaki ne. Amma yanzu fa mun zama alade. Dole ka yi dokokin da zai zo daidai da alade. Na tuna farkon shigowar shugabancin Buhari. Ana magana yaƙi da cin rashawa da sauransu. Aka kama mutane, ana ruhe-ruhe, a kama wannan, a kama wannan. Mun ba su shawara cewa duk wanda aka kama kamar da gine-gine haka. A lokacin mutanen South South suna da kuɗi, ba ƙaramin kuɗi ba, da ke hannunsu lokacin ɗansu na shugaban ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Kada a bari su kwashe kuɗin nan su gudu da shi su koma Benue, I mean su koma Port Harcourt ko Dubai. To ƙarshen ta ko abin da yake ya faru kenan. Yanzu wayannan kuɗaɗen, Madina, zaki mamaki, suna can ƙasashen wasu mutane. Shi sa idan aka fita neman mutane su zo su kawo jari a Najeriya, sai su dubi mutanenmu masu kuɗi. Don kuɗin a can suke ajiye ai. Wannan kuɗin ka ajiye shi a Najeriya? Tiriliyan da take a wani asusu?
A wani asusu?
Kuma dama kuɗin sata ne, saboda haka dole a ɓoye su nisa. An fita da su, suna can ana amfani da su ana gina ƙasashen mutane. Akwai buƙatan wannan doka na yaƙi da rashawa da sauransu a yi mashi kwaskwarima. A kama ɓarawo, a kama kayan sata, a sace kayan da aka kamo na sata. Ko ba abin da ke faruwa kenan?
Ƙwarai kuwa.
Sata ta sata.
Eh, sata ta saci sata.
Saci sata.
E gashi wani accountant general kowa ya kama da wani biliyan kaza ɗin nan, har aka ce an bashi sarauta a to me kaji batun magana, ina aka kwana? Shi ne magana.
To amma Sardauna, kusan babban matsalar ma'anan, idan muka duba duk gwamnatin da suka shuɗe, mun ba ma ajiye wato gwamnatin Obasanjo da kuma ta Umaru Musa Yar'adua da aka yi, ta ita kanta ta Jonathan, an sami irin wannan matsalar. Wani a lokacin tsohon gwamnan babban bankin Najeriya kuma mai martaba sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ya fito ya fasa kwai, ya ce akwai kuɗi suka kai kamar dala biliyan 16 su ma suka ɓace a wannan hukuma ta NNPC.
a wannan hukumar ta NNPC.
Wane sanadiyar rasa kujerarsa ta gwamnan babban banki? Kuma ko da gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ta zo, babu wani abin a zo a gani ta akan wannan kuɗaɗe domin a yi bincike a gano ya aka suka ɓace, a ɗan matakin a hukunta wanne ya kamata a hukunta. To sai ga ita ma kanta shugaban kasa Muhammadu Buhari kuma ana magana mai tiriliyan wato 210 ma ake magana sun ɓace, wanda ke ya mafi na wancan. Kuma ita ma din duk ba a gano wannan ba sai wannan zamanin wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, wanda ke shi ma ba mamaki idan ya gama nahi wa'adin, ba mu san wata gwamnati za ta zo ita kuma abin da za a gano a kamfanin man fetur abin da ya bace ba. Saboda kana ganin za a ɗauki a matsayin al'adar Najeriya ce kamfanin man fetur ɗin nan a nan ne ake kitsa wato duk wata rashawa, ba kuma abin da ake yi, ko wannan kwamitin na su Wadada zai iya yin wani abin a zo a gani?
To, abin da muke addu'a na farko shine Allah ya ja kwanan Sanata Wadada.
Amin.
Cikan iyayensa kuma ya yi mai riko da hannayensa. Kuma ya tsaya kan duga dukinsa wurin ganin ya yi abin da ya kamata. Domin abin da ya sa nake faɗin wannan abin, shi yanzu ma tausayi ya bani. Domin kwanan baya na saurare shi yana faɗin sun gayyaci hukuma kaza, sun gayyaci, domin aikinsa ne ya gayyaci hukumomi wasu masu samar da kuɗi, amma ba sa zuwa. Kuma gwamnatin tarayya tana ji. Ya kamata tun da ni na naɗa ka na cewa Madina Dauda na baki MD na gwamnati, ofishin Custom Corporate Authority, to mun gayyace ki kin ki zuwa. Idan aka ji haka mun tura kotu ma, har kotu suke turawa, amma ko kaza ba a kama ba har yanzu. To ai su ma NNPC, wato hukumar man fetur na ƙasa, su sun yi jarumtaka tun da suka zo har da sanin cewar za a fankaɗo wannan, ko ka ɗauka ba su sani ba? Ai duk inda mai aro ya je da sanin mai riga. Saboda haka wannan al'amarin abin da ya faru shine a zinnan dab da zan gama bayani na cewa nake maka idan mutum ya saci kaza ɗaure shi ake shekara 7. Ba na son faɗin wata magana da na
Ɗaurewa shekara 7 idan ya tsira ba a kashe shi ba tukunna fa.
To ai shi yasa nace ban son faɗin magana.
Maganar kisan ai
Amma zan ba da labari. Mutumin da aka kotu ta hukunta ta aka kai kotu aka ce ya kashe mutum biyu, ɗaya kuma ya shiga wani hali, aka ce a cire shi a wannan ma'aikatar, ki a cire shi, sai aka canza mai wurin aiki, sai ya maimaita kusan irin wannan abin ya faru, kuma mutane suka yi mai kisan gilla, wadda mutanen da suka yi wannan sun yi laifi, amma wancan hukuncin na nan ko baya nan?
Ai tambaya ce.
Jami'in tsaro ne. Kaji aka ce sun sata, to biyu an kai su har lahira, ɗaya kuma ya fita ya susuce, amma mutanen su suka kai kotu har Allah ya sa suka yi nasara, aka rubuta ma hukumar wannan ma'aikatar tsaron wannan mutumin a cire shi, bai kamata ya zama jami'in tsaro ba, kaza kaza kaza, wanda yau ya zama tarihi, an kashe shi kisan gilla wanda babu daɗi. Yana da 'ya'ya, yana da 'yan uwa, yana da dangi, yana da zuri'a. To yau ina son ka gane cewar a farkon hawan gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yara da yawa sun gane cewar iyayensu ba masu kuɗi ba ne, ɓarayin gwamnati ne. Domin za a zo a rubuta maka EFCC ta ce kaza ko ICPC ta ce kaza. To daga baya duk shi ma sai ya zamanto irin tatsuniya ce. Domin tatsuniyar da yake akwai yanzu, menene ranar tiriliyan 210 a gwamnatin Muhammadu Buhari mai gaskiya, wanda kai ka san yadda muka yi su, kuma har yanzu mu tunaninmu muna mai zato na gaskiya. To sai yanzu yau gashi jiya jiya a yi wannan, Hajiya Madina tana wurin da aka yi wannan. Ya kamata abin da nake so ka sani, mutane sai sun zama masu sadaukarwa a rayuwarsu kamar yadda Sanata Wadada ya yi. Shi yasa ne mai wa'ancan addu'o'in, domin sadaukarwa ne ma ka fito ka bayyana. A wancan lokacin a baya sanda mai martaba sarkin Kano Khalifa Sanusi ya fito ya faɗi wancan maganganu, ai sadaukarwa ce. Ka faɗi sadaukarwa, ka faɗi. Akwai wata kalma da ya taɓa faɗi, aka kira shi a majalisa, akwai wani sanata, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wane kan ce a yi haƙuri mana, me zai haka? Ya ce to ai al'adan gidanmu ba in ka yi laifi ka san ka yi laifi, ba sai an ce maka ka bada haƙuri ba, za mu bada haƙuri. Kuɗi ne kashi 25 na kasafin kuɗin Najeriya ku ake baku, ku kuke cinyewa. Tun daga lokacin ya fara samun matsala. So ko da aka zo na Jonathan, ya san cewar an buga wasan ƙarshe, shi ya sa ma Da yake Allah ya sa yana da tsanani yau sai aka daga baya ya zama sarki. To yau Wadada abinda nake ji mai tsoro kenan. Domin a Najeriya in dai zaka faɗi gaskiya, to kai abokin gaba ne, domin bakaniken mahaukata ne kai wajen faɗin gaskiya. Ko a harkan jaridar nan akwai waɗanda ba a so a gan ku, domin an san ku ba kwa karɓan brown envelope. Inda kana karɓan brown envelope, ai da ka faka kyau. Da yanzu wannan ba irin hulan nan kake sa ba. Duk daɗewanta a gidan jarida da haka take yanzu nan. Ai da kana ganin ta sai ka ganta kamar yar bebi ne. Haka shi wannan yalla ba.
Sai ma an cika fom.
To saboda haka ina son ka san da cewar in dai baka zama mutumin banza a Najeriya ba a yawanci a lokuta, to kai ba abokin tafiya ba ne, domin da an ganka sai a ce ga can zuwa a sa da anti Madina ne kai shiru shiru. To saboda haka muna addu'ar Allah ya raba yaro da yari, ya raba doki da kaska.
To Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, duka duka ina ganin anan zamu dasa aya a cikin shirin na Wutar Daji na wannan lokaci. A madadin shi Hassan Sardauna wanda ya jawabi na ƙarshe, kusa da shi kuma sai Abdullahi Yalwa, sannan sai kuma Madina Dauda, waɗanda duk suka kasance tare da ni a wannan shiri. Da haka ne da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu domin ci gaba da kallon wannan shiri na Wutar Daji da kuma sauran shirye-shiryen da muke gudanarwa a wannan tasha ta Tada Africa TV, wato tasha wacce ta yi fice wajen bincike da nazari har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da haka nan nake cewa mu jima da yawa.